أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani, muna magana kullum, gashi mun rubuta a rubuce kuma muna faɗa a baki. Za a tuntuɓe mu daga ƙarfe 11:30 zuwa 4:30 na yamma. Wannan matakin da muka ɗauka za mu gyara shi saboda yanayin al'umma da suke bibiyar wannan tasha, domin samun ba da kowa a bashi dama ya faɗi albarkacin bakin shi. Nan gaba kaɗan, kamar yadda nake gaya muku, za mu canza tsari ta yadda insha Allahu ko ba wannan lokacin ba za ka iya kira kuma za a saurare ka. A ci gaba da mana addu'a kuma ana ƙara mana uzuri, ana ƙara haƙuri da mu. Aikin ne yana da yawa, amma za mu ƙara faɗaɗa shi insha Allahu rabbi, ta yadda tun daga ƙarfe 10 na safe za ka kira waya har ƙarfe 9 na dare za a saurare ka. Ina fatan a yi mana addu'a, Allah ya ƙara mana ƙwarin gwiwa. Wannan wani bayani ne wanda za a yi shi abin da ya shafi dattin baki da dafewar haƙori da amosanin haƙori, wato da warin baki da kuma wato ɗoyin dadashi. Duk wanda yake da wannan lalurar sai kasa kunne da kyau domin ya ji abin da zai haɗa. Allah shi taimake shi ya rabu da waɗannan cututtuka. Amosanin haƙori, dattin haƙori, tsatsar haƙori, haƙori ya riƙa gansa kuka, ko kuma haƙori ya yi brown ya canza, ko mai shan sigari, ko mai cin goro, ko kuma mai fama da ɗoyin dadashi, to su haɗa wannan haɗin su yi amfani da shi cikin yardar Allah. Haɗi ne wanda za a yi shi continuously, wato zai ci gaba ba adadi a ce wai sati 2, wata ɗaya, a'a, za ka ci gaba da amfani da wannan har Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan matsala ta kau gaba ɗaya. Abubuwa ne za ka haɗa guda uku. Da farko za ka samu tafarnuwa irin wannan da kuke gani, sala uku a cikinta, sai lemun tsami rabi kamar wannan. Tafarnuwa kamar da ku ganta guda uku za ku ɗauka a cikin wannan ƙananan, sai a jajjaga ta. Bacin an jajjaga ta, an daddaka ta, ta zama lublum taka ta kwaɓe, sai a ɗauki wannan lemun tsami rabi rabi, sai a matsa ruwan a cikin tafarnuwan. So bacin an matsa sai a jujjuya shi ya haɗe da juna. Sannan sai a samu makilin fari, ba Close Up ba, ba Oral-B ba, ba waye ba, farin makilin wanda aka rubuta makilin a jiki. Sai a tatsa shi kamar yadda za a yi brush da shi, sai a sa shi a cikin wannan haɗi, sai a jujjuya a yamutsa. In aka jujjuya aka yamutsa, sai ka riƙa ɗibar shi kana brush da shi sai ya ƙare. Bi iznillahi rabbi, ka ɗauki wannan matakin, duk yanda amosani da tsatsar haƙori da sanyin haƙori za ka rabu da shi cikin yardar Allah. Wannan shine matakin da za ka ɗauka. Idan yaro ne za a yi masa, idan babba ne za a yi masa, idan tsoho ne za a yi masa, idan mace ce za ta yi, idan namiji ne zai yi. Insha Allahu rabbi, kuma muna fatan za ku gwada, domin gwadawa ku shine yake tabbatar da abubuwan da muke baku kuna aikatawa yana yi. Amma idan baku gwadawa ba a gane yana yi. Mu dai kamar yadda muke gaya muku kullum, insha Allahu rabbi, muna ƙoƙari muna gwadawa, muna ganin amfanin shi. Shi yasa ba ma ƙasa a gwiwa muke gaya muku kuma ku gwada. Kuma idan ka gwada ka ga yayi, to ka sanar da ɗan uwanka ko ƴar uwarka mai wannan matsalar, domin ita ma ta aikata, ka shiga cikin ladar. Muna fata za a ci gaba da aikatawa, kuma kar a manta da wannan gida, a ci gaba da yi masa addu'a da fatan alkhairi. Kar a yi masa rowar subscribing.
Da sharing da comment domin ci gaban gidan da ma'abota aiki a wannan gida. Muna matuƙar fatan alkhairi. Ma'asalam, sai kuma kun ji mu a wani karan.